Daban, cin mutunci daban. Akwai gyara da zaka kawo mutum wanda tabbas gyara ne, amma usulubin yadda kai mai magana ba zai fahimce ka ba. Yanzu kamar irin abin da ke faruwa na malamai a social media, mutum ne kawai sai ka saurari karatun shi, sai ka ji kurakurai da matsaloli iri-iri. Kawai maimakon ya zama magana ce kai da shi, kuma a magana kai da shi ma dole tun da gyara ne za ka yi mashi, yana da buƙatar taushin harshe da azanci da hikima sannan ka yi mai ita. Kawai sai ka zo ka kafa hoton shi ka ce wannan jahili ne, wawa ne, jika ji yadda ya fasara kaza, ji yadda ya ce kaza. Wannan gyara ne? Yana da ɗalibai fa, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da abokai. Ba gyara bane kai mashi. Ni kai mashi sunan shi cin mutunci. To haka kai ma tsakaninka da abokin mu'amalarka akwai hanyar da zaka shigar mashi da gyara. Kai hatta ba da haƙuri kaɗai, ba da haƙuri kaga abu ne kyakkyawa. Akwai sigar da zaka yi ma mutum abu wanda sigar da ka bi ta ba da haƙurin ita ta hana yi haƙuri, amma da ka bi wata sigar da ya yi haƙuri. Kana iya zuwa ma ka taka mutum ya ce, "Malam, ka taka ne?" Ce, "Kai malam, da neman yanzu nan hana." To shikenan, ya haƙuri. Haƙuri ne? Ko matakka wani abu na iya shiga ta ce, "Yanzu nan shikenan hannu na hito, yi haƙuri. Shikenan yanzu an ga laihi na ko, to yi haƙuri, tun da laihi na, yi haƙuri." Ba da haƙuri ne wannan? Gara ta riƙe abin ta ai. Ba ta ba suwa ba. Kai ma kana da abunka, ba ta ba suwa ba. Shikenan kawai aje maganar. Kenan idan nasiha za ka yi ma mutum, akwai hanyar da za ka bi ka yi mashi nasiha ya fahimta. Shine su mumine na ƙwarai, ba'dhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Kenan idan wani ya ga wani da kuskure, ba daidai bane a ga mutum da kuskure dukkan al'umma su taru su shiru su ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa cikin kuskure. A'a, ko kwamiti ne za a naɗa, a naɗa kwamiti a yi mashi gyara kan wannan abun, a bi ta usulubin kuma da zai fahimta ya gane. Farko za ka iya mashi shimfiɗa ka ce, "To wani, mun san kai mutum ne mai son gyara, kuma mun tabbata da ka fahimci wannan abu akwai kuskure ba za ka yi shi ba. Saboda haka muna da garantin za ka fahimce mu, shi yasa ma muka zo." Kun mashi shimfiɗa mai kyau, kuma abu ne kyakkyawa, ba yaudara ce kuka yi ba, kun bi usulubi ne wanda zai fahimce ku. Ina fata an gane. Sai Allah ce wallazina kafaru, su kuma ba'dhum awliya.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Sai Allah ya buga masu ku misali da waɗanda ba ma musulmi bane. Aka ce su waɗanda ba musulmi ba, ba'dhum awliya'u ba'din, sashin su yana son sashi, zaka ga sun haɗa kai sadda za a gina katafaren coci ba ku jin labari, za su taru su yi abunsu. Sannan kuma suna da kutarensu, amma ba su bari su tozalta, za su adana abunsu. Suna da makahinsu, ba su bari su tozalta, za su adana abunsu. Shine ba'dhum awliya'u ba'din. Sai Allah ce illa taf'aluhu, in ba ku aikata irin wannan ƙaunar junan ba ku musulmi, takun fitnatun fil ardi, sai ya zama fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da babbar barna. Saboda haka.